Hassan Husaini nake yi wa baitikana.
Mulasan Husaini nake yi wa baitukana.
Ummul Hassan Husaini nake yi wa baitikana.
Mulasan Husaini nake yi wa baitukana.
Farko Ubangiji na kira dan yabon basira, waƙe ɗahira maɗaura binta Zahra, mai kwarjini kamala begen ki zana rera, kimin lamini babbar 'yar gurin nabina.
Mulasan Husaini nake yi wa baitukana.
Ya Rabbana ka ƙara salati ga mai wafati Muhammadun Rasulillah Abba gafati, kakan Hassan Husaini a yabansa zan yi santi, ya rabbi da dukkan ahali na mai Madina.
Mulasan Husaini nake yi wa baitukana.
Mata ga sayyadi alfadar kina nufafo, na zuwa ki daure ki sakar mini famfo. Sha kausara sannan ni na ƙara famfo, cikin begen ki ya Zahara haske na raina.
Mulasan Husaini nake yi wa baitukana.
Da mun nabi yau ke zanwa bai cikana, shuma gabata duk mata yan jannatuna, ado ta duniya siken lahira na zana, batuliyar da inna riƙe in ta nuna ƙauna.
Mulasan Husaini nake yi wa baitukana.
Jikanki yayi nufin yin bege yau gare ki, ki bani lamini na shigo can cikin gidanki, sana a sahun gaba a cikin masu yin yabanki, ki yarda Fadima da manzon mu dan Amina.
Mulasan Husaini nake yi wa baitukana.
Ke ce isar isawa ce ce ta kai isarki, ke ce sanin sani rabu da yayi kishi ya sanki, ke Jibril ke saukowa ya zo gare ki, wata yake kuban amsa ya yan uwana.
Mulasan Husaini nake yi wa baitukana.
Kin haɗa duka sirri na gidan annabina, kuma yana gare ki sirrin Muhammadina, halayensa duk kin kwashe sannana, Allah ya ba mu albarkar dan mu nabiyuna.
Mulasan Husaini nake yi wa baitukana.
Kin zarce dukkanin matan duniya karima, yawo da ilimi wace ce ta kai ya umma, bakin hali da tsafta kin zarce duka umma, ilimi yana gidanki da 'ya'yanki 'yar nabina.
Mulasan Husaini nake yi wa baitukana.
Babanki ya fi baban kowa ya azima, ‘ya'yanki sun fi ‘ya'yan kowa ya salama, mata ga sayyadi Aliyu jarumin mumuma, san ku ne cikar addini bintu Nana.
Mulasan Husaini nake yi wa baitukana.
Ma'asumiya karima ya azima, a gaida Fauziya bintu ya batula, Zahara binta gaida Alawiya, ƙaunar ki ta shige ni tana mamaya raina. Ƙaunar rikice ta sani nake yawan yabona, da ni da Ali Baba gwarzo abun kiɗana, ya daɗe yana hidima kunsa annabina.
Mulasan Husaini nake yi wa baitukana.
Halin nabina, na kawar da duk najasa gunku 'yan gidana. Muhammadin Rasulillah mai garin Madina, waiwa ya kai kamar ku jini na annabina.
Lasan Husaini nake yi wa baitukana.
Manzan ya faɗa ya ce ke da zuri'arki kwatankwacin jirgin Annabi Nuhu ne sadauki, duk wanda ya riƙe su wallahi ba shi raki, wanda duk yake su jahannama za ya zauna.
Lasan Husaini nake yi wa baitukana.
Sannan ya ce fa ku ne farkon shigar ta janna, da ke da dukkanin ‘ya'yayenki za ku zauna, sannan makusantan ku duk su zo su zauna. Allah ya sa ina gaban ki ni a wangarana.
Lasan Husaini nake yi wa baitukana.
Hasken kina da hasken rana karima, kin zarce kyau da kyau ke fa kaɗai ya azima. In an ce meye kyau to ce ne rahima, ƙaunar ki da yaban ki nake ƙirƙira raina.
Lasan Husaini nake yi wa baitukana.
Matsayin ki gun ilahu waye ya sanya wansa, Allahu ya yi baiwa gun ya ga annabinsa, ya baki duka sirri baiwa da ɗaukakarsa, kin zarce dukkanin mata ya binta Nana.
Lasan Husaini nake yi wa baitukana.
Ranar da ma asu mai ke fargabar tsayawa, na nufi da taron dukkan annabawa. Rabbi zai kira kowa na cikin natsuwa, ba asumiya ta zo ta wuce sannu binta Nana.
Lasan Husaini nake yi wa baitukana.
Jikanki ne fasadi ɗan sidi ke yabanki, sannan ina da roƙon da zan yi a gare ki. Ranar da za ki zo ki fice ke da 'yan gidanki, ya zama ina ciki domin in guje wa kuna.
Lasan Husaini nake yi wa baitukana.
Tamattu zan taƙaita a cikin baitukana, roƙo nake ga Allahu ya karɓa ayyukana, ya kare mu da ni da dukkanin masu sona. Ajibi du'a ina rabbi bijayi dan Amina.
Lasan Husaini nake yi wa baitukana.
Ummul Hassan Husaini nake yi wa baitukana.
Lasan